من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin cikin ganin yadda muka halatta a wannan maudu'i da za a yi yau. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi jawabi, Kano Estate Muslim Forum, kamar yadda kuka sani, kowane wata muna ƙoƙarin jaddada ayyuka irin wannan domin haɓaka addininmu na Musulunci. Kamar yadda muka saba, muna da ciyaman da zai gabatar da wannan zama, amma Allah Ubangiji da ikonsa bai riga ya iso ba. Saboda haka ba za mu ɓata lokaci ba. Saboda haka shi ciyaman na wannan zama, zan miƙa mai wannan abun magana domin ya ci gaba da gabatar mana da ainihin abubuwan da za mu yi cikin wannan yini. Assalamu
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Shugabannin ƙungiyar Kano Estate Muslim Forum wanda suka shirya wannan taro mai albarka, da kuma babban malaminmu Malam Muhammad Isa Mubi wanda zai gabatar da wannan lacca, 'yan uwa musulmi wanda suka amsa wannan gayya, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda ciyaman ya gabatar, wannan taro ne na 132 wanda malamai daban-daban suke zuwa suna gabatar da karatuttuka ga mu al'ummar musulmi. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne, muna roƙon Allah ya karɓi wannan aiki, kuma mu masu zuwa mu saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka ce, shugaban da ya kamata ya jagoranci wannan zama shine Malam Ibrahim Mori Baba, tsohon shugaban hukumar isar da saƙonni NIPOST. To ya samu wani uzuri wanda ya buƙaci mu wakilce shi a wannan zama. To sai a karɓi uzurin da ya gabatar. Saboda ƙurewar lokaci, ba abu ne wanda za a ɗau dogon lokaci ana ta bayani ba. Ga malam zaune, kuma maudu'in da muke sa ran malam ya mana magana a kai shine illolin rarrabuwar kan al'ummar musulmi. Babu shakka muna buƙatar tunatarwa akan wannan maudu'in, kasancewa halin da musulmi suka tsinci kansu. Don haka ina jan hankalinmu gaba ɗaya, mu ba malam, mu tattara hankalinmu mu ba malam domin mu fahimci saƙon da ya zo mana da shi, kuma Allah ya taimaki malam wajen gabatar da wannan jawabai, kuma Allah ya amfanar da mu abin da za mu ji. Akan haka ne nake gayyatar malam da ya fara gabatar da abin da ya zo da shi. Kamar yadda aka saba, gabatarwa ta minti 60 ce, bayan ita kuma za a yi tambayoyi da ansa na minti 10, sannan kuma sai a shiga sallar isha insha Allah. Allah ya amfanar da mu. Akramakumullah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Muna farawa da roƙon Allah ta'ala ya karɓi ibadanmu, ya jiƙan magabatanmu. Muna farawa da roƙon shi ya ƙara mu albarka a cikin ƙasanmu da rayuwarmu da kuma arzikinmu. Ina ƙara miƙa ƙoƙon bara ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan daidai. Bayan wannan, kalma ta rarrabuwa kalma ce wanda daga Da duk wani mutumin da yake da imani da son ibada da musulunci ba zai ji daɗin kalmar ba. Kuma wannan rarrabuwan nan ta ɗan ɗau lokaci ana fama da shi a cikin duniyar musulmi. Tun Yahudawa suna tsarawa su ƙirƙiro su jefo mana, har mu ma sai muka shiga. Marubuta littattafan tarihi da na tauhidi duk sun yi gargaɗi da nasiha akan wannan matsala ta rarrabuwa. Domin ko a gidanka ne ba za ka so ba a ce an samu rabuwa ko rarrabuwa. Alƙur'ani mai girma ya gargaɗe mu da rabuwa saboda haɗarinta yana da yawa. Yana raunata imani, bal yana ma ruguza imani. Wa bitali zai iya sa mutum ya mutu ma babu imani. Annabi Rahama ya gargaɗe mu, ya ce da mu duk wanda ya raba kan jama'a, man faraka jama'a bi qadari shibri, wanda ya raba jama'a daidai kamu guda haka, Annabi Rahama ya ce wannan ya tuɓe imaninsa ko musuluncinsa kamar yadda ake cire riga. To kullum in dai ana magana akan matsala ko abu, to sai in an san meye ne abin tukun sannan a yi magana a kan shi. Meye ne ke kawo rarrabuwa? Domin in baka san inda abu yake shigowa ba, zai yi wuya ka iya tare shi, balle maganin shi. Kalmar nan ta rarrabuwa, na farko dai, hubbul ri'asa wa hubbul mal wa hubbul jah wa ma ila zalik. Son shugabanci yana sa a samu rabuwa. Haka kuma son kuɗi. Da kuma mutum ya shahara. Don haka shaiɗan yana iya abin da zai yi ya ga an samu rabuwan kai, ko da a cikin 'ya'yanka ne ko a gidanka. Don haka babu maganin rarrabuwan nan, iyaka kama a koma a nasosi na aya da hadisi da kuma tarihin magabata. Wannan za a samu mafita. Akwai hadisi da Annabi sallama ke cewa Yahudawa za su kasu har kashi 73. Yanzu ga ana gaya sun ma wuce 100. 72 ya ce yana wuta sai ɗaya. Ya ce wannan al'umma ma za ta rabu.
Wannan al'umma sataftariqu hadhihi al-umma. Suka tambaye shi, to ina ne wurin tsira ko tudun mun tsira? Ya ce ka tsaya a kan, ya ce ma ana alaihi wa ashab, ka tsaya kan abin da yake kai da sahabbansa. Amma idan aka cire son shugabanci, aka cire son kuɗi, aka cire son shahara, da gasken gaske za a samu sauƙin abu da yawa. To shi rai yana da son waɗannan abubuwa. Shi kullum rai wato ba kasafai yakan yadda wani ne shugabansa ba. Shi yasa a cikin tanzil, a cikin Alkur'ani, da Allah ya zo ya mutane maka magana, bai gaya musu an sallama shugabansu ba ne, saboda kada a ƙara rigima akan rigima, sai ya ce da su wa ma sahibukum bi majnun, shi abokinsu. Saboda a wannan gaban da ake na saukan wahayi, inda a ce aka ya zama shugabansu ba ƙarfi rigima za yi. To an ce abokinsu ma ya suka kwashe. Kuma ba su kaɗai Ƙuraishawa ba, kusan duka haka rai yake, illa man asama Allah, sai wanda Allah ta'ala ya kare shi. To balle mu da muka zo yanzu a ƙarshe-ƙarshen zamani, ba mu zo ƙarshen ba, amma dai muna dab da ƙarshen, domin alamomin tashiyar kiyama ƙanana ai sun bayyana, manyan ne da suke tahowa insha Allah. An ce a ƙarshen zamani abinda za a fara rasawa dirhamun halalun aw aqun yu'nas bi, ko ɗan uwa da zaka ɗebe kewa da shi, ka sa shi a gonanka ya tsare maka kaman kana, ka sa shi a harkar kuɗi ya je ya dawo kaman kana, ya tarerayi kuɗin kaman kai. Za a rasa kuɗi na halal, saboda damuwar mutane ba halal ɗin ba ne, su samu ne, su samu kuma da yawa. A irin wannan lokaci za ka tarar da mutum yana yin harka, amma zai yi wuya ka tarar ya je ya yi wa limamin unguwansu tambaya biyu akan halal. Wani ma ya zama shehi malami ma, shi zai ƙirƙiro wanda zai yi harkar kuɗi, business ɗin, kuma sai ya ba da fatawanta. Dafa duka kenan. Don haka Yahudawa sun fi kowa son mulki, sun fi kowa son kai. Don haka su ya su ma ba su kwashe lafiya ba. Idan ka karanta Alkur'ani, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana ɗaya daga cikin annabawa a duniya. In ka so kuma ka ce a cikin annabawa Bani Isra'ila mafi shahara, wanda kuma ya fama da wahalar mutanensa ba kaɗan ba. To abin da zai baka mamaki yau shine irin almajirai da malamai, mu kuma ya kamata mu fafata isar da saƙon na da'awa birni da ƙauye, tunda wahala namu kaɗan ne, damuwan kaɗan ne in ka kwatanta da irin nasu. Mutanen sannan sun yi ta kawo shi matsaloli iri-iri, Musa yana daga cikin annabawa da Allah ya fifita shi da abu da yawa. An ambaci yayansa wajen so 17 a cikin Alkur'ani, Annabi Harun. Shi kansa an ambace shi wuri kusan 136. Sandan sama da ke riƙe da shi, Allah ya kira sandan wuri 12. Dutsen da yake magana ya je wuri ya magana da Allah ɗorin sai na shi ma Allah ya kira shi wuri daban-daban kusan 12. An ba shi alluna Attaura, an ba shi hannu, an ba shi sanda, an ba shi, an sake an ba shi. An isar da wannan gagarumin aiki. Shi kuma Fir'auna, wanda Annabi Musa aka aike shi je masa wa'azi, an kira shi sama da so 70 a cikin Alkur'ani da wannan suna na Fir'auna. Wannan yana nuna maka wannan ba ƙaramin wato bujimin kafiri ba ne. Babu wani kafiri ma da Alkur'ani ya kira sunansa ƙarara so 10 ba, balle 20, balle 30, balle Gardawa suka ce an fara maganarsa a Suratul Bakara. Har aka zo nasu wa Fir'auna zil autad. Kuma kissa ɗaya bayan ɗaya, to ba za a fi ko yawan kissa ta Annabi Musa ba a siga daban-daban, wanda duka abu biyu ne yake tafiya: kafirci mai kafirci ya sha wa kansa ruwa, shi ko mai ilimin da'awa ya ci gaba da yin yada wannan addini. Lalle magabata sun ce da'awa kashi biyu ne. Akwai da'awa a je a musuluntar da yan uwa su zo cikin musulunci, ba za mu daina wannan ba. Akwai da'awa a je a maka wa'azi kai musulmi, yadda za ka ƙara himma, domin ba ka da himma ba za ka samu tunanin naka musulunta da wani ba masa. Sha za ka yi komai ya yi daidai, Katsina don musulmi, Sokoto don musulmi. Ya yi daidai, daidai baya yawa, a ƙara daidai akan daidai. Shi yasa Alaihi sallama ya ce tur ga wanda ya tafi neman ilimi ba don Allah ba. Man talaba al-ilmi li ghairillah. Domin shi wanda ya karatu ba don Allah ba, to shi ba a rabu ba a wurinsa shine daidai, tunda bukatarsa zai biya. Akan abin da bai taka kara ba zai raba kan al'umma. Sayyidina Usmanu ibn Affan, wasu mutane kana iya kiransu takadarai sun kewaye gidansa, suka ce ya sauka daga kalifanci ko kuma ya ba su dukiyar baitul mal. Ya ce musu ko ɗaya kuma ko da wasa. Suna magana da shi ta windo, su da shi suna ba shi tsoro da kisa. Ya ce musu, ku ji da kyau, idan kuka matsa kuka kashe ni ko abin da ya kama da haka, kun buɗe ƙofar fitina daga nan ila yawmin kiyama. Kuma wannan dukiyar da amana ba zan ajiye ba, wannan kalifanci da nake nasa salama. Yace kuma ku sani, ya ce da su, ko kafin ya musulunta shi bai sha giya ba, bai yi zina ba, ko bai taɓa yin rawa ba, ko irin a bikin abokinsa. Don haka ya ce ba shi ba ne za a ba shi tsoro da mutuwa za a kashe shi.
Ya subhanallah. Suka ci gaba da zarginsa da abubuwa masu yawa wanda ba haka ba ne. Sun ce ya naɗa Banu Umayya. A cikin gwamnoninsa akwai wanda ba Banu Umayya. Sun ce a fada, a vilan kenan, su sun fi yawa ma'aikata, ba haka ba ne. Shaiɗan ne ya taimake su. Amma in kana karanta tarihi, wannan ba zai zama maka da damuwa ba. Domin Annabi sallama ya hau dutsen Uhud da shi da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Dutsen ta yi rawa, Uhud dai wannan na Madina. Sai sallama ya harbe ta da kafan dama. Ya ce, "Ki nutsu, uskut ya Uhud, ki nutsu. Ba wani ne a kanki ba, annabin Allah ne da Siddiq da shahidai guda biyu." Usman ɗan Affan ya auri ‘ya'yan Annabi sallama biyu, ya yi hijira Habasha, Makka, Habasha. Ya sake hijira kuma Habasha, Madina ko Madina, Makka, Habasha, Madina ko kuma Makka, Madina, hijira biyu yayi. Lokacin da matarsa ta biyu ta rasu, Annabi sallama ya ce da shi, "Law kana li salis la zawwajnaka," da akwai na uku wata da na aura maka. A lokacin da ta ukun ta rasu, babu ta biyu, babu ta uku, ta ukun tana auren sa Ali ibn Abi Talib. A sai kenan kana iya ba mutum ya ɗaya, biyu, uku in aka samu larura ko mutuwa ko ya sake. Sayyidina Usman yana daga cikin waɗanda mala'ikun Allah ke kunyansa. Sayyidina Usmanu tarihinsa ya nuna bai taɓa kallon al'auransa haka ba. Duk da cewa ka kalli al'auran ka ba laifi ba ne. To yau ba magana al'auran mutum ba ma, al'auran mutane ga suna an tutturo maka a waya. Kuma majana. Allah ya kiyaye. Yin karatu ba don Allah ba shine asalin rabuwa. Bal'ama ɗan Ba'ura yana daga cikin sahabban Annabi Musa, masani ne na Attaura, masha Allah. Annabi Musa ya aike shi garin Madayana wajen wani sarki kafiri, attajirin sarki. Shi kenan sai tashi ya je. Wannan sarki ya zauna da majalisar sai ce da bari mu gwada wannan ustaz ɗin. In yana son naira shi kenan mu saye shi. Aka danna masa kuɗi, kuɗi aka ba shi gona babba mai amfani. Kafin ka ankara ya canja. Wannan zai nuna maka kenan cewa Allah kaɗai san irin abubuwan da ya biyo baya. Har Allah ya yi magana cewa Annabi sallama ya karanta wannan al'umma labarin wannan da muka ba shi ilimi. Sai ya aje ilimin ya wani wuri. Har ya dawo shine liman, shedan ne ladan. Saboda haka, Allah, Allah ibadallah. Kana musulmi a unguwa, kar ka yadda ka zama dalilin ka an raba kan al'umma. Abinda aka sani shine nasiha. A je a samu mutum, yin kuskure ba matsala ba ne. A yi wa mutum kuskure ki yadda ya gyara shine damuwa. Amma mutum ya yi kuskure nan ba wani abu ne damuwa wanda yana tare da kamar halittar ka ne kawai. Kamar a ce ka sha ruwa ne. To inda gizo ke saka shine bayan ya yi kuskuren bai yarda da gyara ba, ko kuma ya ce bai yi kuskure ba, wanda Hausawa suke wa lakabi ki faɗi, wai ba ya son ya faɗi. To Islam harka ce da take rubuce, ba harka ce da ake ce ka je ka zauna ka yi tunani ba ne ya za a yi ba. Duk hankalinka, duk tunaninka, Islam baya buƙata.
Don ya ce wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu, ba buƙatar tunani kenan. Sai da Abubakar da aka nada shi khalifa bayan sallama ya bar duniya, ya ce shi ba zai bid'a ba, ya ce shi mutabi'u ne, bi zai yi. Yana sallama ya ce a ya zai yi. Don haka wani lokaci rabuwa abin duniya ne, wani lokaci to ai mutum yana da kuɗi kuwa, in ka ce don kuɗi zai raba mutane, to shugabanci. Saboda ka ita kuɗi in babu sai mutum ya zauna lafiya. Idan suka zo in bai sa'a ba sai ya fara maka tunani, yaya bayan kana da kuɗi kuma ba za ka yi ƙoƙari ba ka zama kai ne mai faɗa a ci. A yo ai ko rigima ake yi ma ba za ka rasa magoya baya ba, musamman irin wannan lokaci da muka zo yanzu. Sannan a gefe guda kuma Yahudu da Nasara suna amfani da halayensu da bisirorinsu har da abin duniyansu su samu su ga sun raba musulmai, domin in sun san musulmai na haɗe to ba kan wannan saba ne, wani bai sai taɓa mu. To amma idan aka rabu nan to ƙarfin zai rabu, haɗin kan zai rabu. Don ko an maka abu za ka ce to ai bai shafi ka ba, ka sha ji ba. Mutum ya sha ya rikicin Maiduguri ne, to da ta kama Zamfara kuma suka ce rikicin Zamfara ne. Ya aka yi ta je Zamfara, kai ba za ta yi zuwa garin ku ba? Yanzu kai ka yarda da wani hanya ne ta bi ta je Zamfara? Hanyar sama, da jirgin sama ko da kafa suka je? To waya aka yi? Ya kamata ka ji damuwan daidai da an same ka ne. Abinda za ka iya yin addu'a ce, in ma shawara ne, in ma wani abu za magana za ka yi, a yi magana za a tattara a maganinsa. Islam ya ce duk abin da ya samu musulmi ya samu ɗan uwansa musulmi. Alkur'ani ya ce mu'minan ikhwa ne, sai jalla ya ce fa aslihu bayna akhawaykum, ku gyara. An zo za a zaɓi ladane guda biyar, 10 suka zo. In an ɗauki ladan biyar, sauran su haƙura. Kai ka kira da asuba, kai ka kira da magariba, isha, asuba, shi. Ba za ka ce don ka iya kiran sallah ba a ɗauko ka ba ka ce to a ya mutsa masallacin ba. Kabar yana jiran ka, kuma ka san za ka je kabari, tunda Alkur'ani ya ce summa amatahu fa akbar. Allah ya ce dan adam zan kashe shi, wannan ran babu shi. Na biyu kuma fa akbarahu, a tona ƙasa a binne shi. Summa amatahu fa, kaga an yi adafi da fa'u. Duk inda kaga an yi adafi da fa'u yana nuna maka bai dan jima ko kuwa ana mutuwa sai mene? Mu musulmi ba mu aje gawa sai ta kama. Idan mutum ya mutu akwai tuhuma a ciki, to wannan ko an birne alkali zai sa a tono ko dan sanda a duba a gani. Na biyu, ita harka ta kuɗi, wato idan ba a yi hattara ba, shi ma kuɗi yana kawo rigima. Kuma zance na zargi akan kuɗi, shedan yana son irin wannan harka, mutane su ma suna so. Shi yasa an ka dubi Alkur'ani da kyau, ka sake tadabburi, wani abu da ya kamata ka lura da shi daga Bakara zuwa Nasi, Allah sai ya gaya wa masu wa'azi, Cewa kada su damu da sha'anin kuɗi, domin duk rigima in ka kasa ta 100, fiye da 40 yana cikin kuɗi ne. To in ka ajiye maganar kuɗin, to me zai haɗa ka da mutum? Aka faɗa mana. To amma kuma a gefe guda kuma fahimtar haka ɗin kuma mutum ya fahimci wannan ɗin kuma, to kuma yana da wahala gaske. Yanzu misali, a wata sura Allah ya ce, wala yas'alukum amwalakum, masu wa'azi kar su tambaye ku kuɗin ku. A suratu Yasin, wani bawan Allah ya zo ya tarar da waɗansu manzanni da Annabi Isa ya ke su. Shi sun same shi ne a ƙofar shiga gari a bayan gari. Suka kawo masa addinin musulunci, la ilaha illallah, Isa rasulullah. Yace a shi ba wannan ne damuwarsa. Me damun ka da tijo? Yana da mara lafiya ne tun ba yau ba ya warkewa. Tunda ko kuna maganan Allah, Annabi Isa, ku zo ku mana addu'a. In ya warke ko nawa zan ba ku? Suka ce a ba mu buƙatar kuɗi. Mun je, suka je suka masa addu'a, Allah ya warkar da mutum. Sai shiga Islam. Suka wuce suka shigo gari ko ban sarki. Sai wani ya zo ya ce da shi, ai wasu mutane guda biyu sun zo suna maganan a batun Annabi Isa a cikin musulunci kaza kaza, ana rigima da su. Mutumin nan ya debo da gudu ya zo ya ce, kai jama'a, ku bi waɗannan, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku dubi tasirin rashin tambayan kuɗin yadda yayi. Ita ya san wa'annan janu ne da'awa. Don haka wallahi sai mun yi da gaske. Wato Alqur'ani ne a cikin suratul Shu'ara kurum Allah ya maimaita sama da wuri biyar. Kowane annabi yana cewa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa. Ba sa tambayan mutanen kuɗi, kuɗin su Allah zai ba su. Subhanahu ba. In ka yadda da Allah, ka dogara da Allah, Allah zai baka maka kafin ka roƙe shi. To amma wannan ya shiga ƙwaƙwalwa da zuciyar mutum ya tsaya ba ƙaramin magana ba ne. Yo, amma an yi su da yawa. Za ka samu sauƙin, to akan mai za ka rabu? Galibi rabuwan da kake kallo ake ta yi ne don mutum ya samu ya zama wani abu. Shi ya je ya yi karatu, ya ga wani malami mutum 20 suke raka shi, mota biyu uku, zai je unguwa. Shi ya zai zauna tafi shi gada. To don haka harkan shugabanci da harkan kuɗi yana ciki wanda sai an yi da gaske. Yana nan kuma yana ta kawo illoli. Shi kansa ba Yahude, yanzu ka dubi yadda suke raba ƙasashen musulmanmu nan. A wayi gari ana cutar da ƙasar musulmai, su ba za su iya yin magana ba. Ƙasanmu ne ba, ƙasar musulmai ke cutarwa, su ba za su iya yin magana ba. To idan ba ku yi magana ba, kaga bukatansu ya biya kenan, kun yi launi. Don haka magabatanmu, sahabbai da tabi'ai, sun yi iya yadda za su yi don su haɗa kan wannan al'umma. Kai ma a duk inda kake kuma ka fi damuwa da haɗa kan al'umma. Masu iya magana suka ce, al-muslim, shi musulmi, khasirun bi ikwanihi, qadirun bi nafsihi. Shi musulmi a shi kadai ina rauni, amma da yan uwansa komai zai haɗu, komai zai yi albarka.
Ka duba ko daga cin abinci, hadisi ya ce tuwon da hannu ya fi yawa biyu a ciki ya fi na ɗaya, huɗu, biyar, yawan hannu masu cin abinci. Ko da yake yau irin mu'amala mu yayi daban-daban, zai yi wuya a dawo a cito lokaci guda, don lokacin da ka dawo gida man gari ba lokacin wani ke wajen dutinsa. Amma mutane da kusan sana'a ɗaya suke, noma ne kawai. Don haka magariba kowa ya dawo, sai dai wanda ya tafiya. Kuma a da da can tafiye-tafiye da yawa ba yawa kamar yanzu, don duniya kaɗan ne. Duniya na ƙara yawa ne, abubuwa na ƙara. Amma har yanzu duk wannan sunan tana nan yadda muka ci lokaci ko ba mai cewa dan me. Na biyu, abin da ke kawo rabuwan kai, waɗansu shugabanni sukan haddasa. Yanzu misali Ahmadu Gulam, mutanen Indiya ne suka je suka gayyace shi daga mutanen Ingila, suka ba shi maƙudan pound miliyoyi ya raba kan musulunci a duniya. Wani malami ne, Ahmad Gulam sunansa. In ka karanta littattafansa, wato sai dai in ka karanta kawai. Shi magana annabta ma tukun, ya ce yanzu a wurinsa kamar wannan masallacin za a iya samun annabi biyar, shida, huɗu, amma ya ce ba wanda aka yi wahayi. To me amfani? Su kuma suna bi wajen ba mutane magani kyauta da wasu abubuwa, duk inda suka je asibiti za a yi. Mu kuwa Annabi Rama ya ce da mu shine na ƙarshe. Saboda haka ko da wasa babu wani annabi a faɗin duniya, amma ko ina ne. To wani babban malamin duniya ya ce, Sheikh Fauzan Ibn Fauzan, ya ce damuwan ƙasashen duniya akan magana rarrabuwa da waye-waye duka, wato da aka samu ƙarancin direct daga Makka Madina a je ƙasashe a musuluntar, a ba su kalmar shahada, a ci gaba da ɗora mutane kan Islam. Ya ce rashin wannan ne ya taimaka. Yanzu yadda muka yi shekara 70 a Najeriya muna musanyen ilimi da Morocco da Mauritania da Masar da Saudiya muka yi, da yanzu tuni mun warke. Za a samu sauƙin abubuwa da yawa. Domin yadda ma za a shigo da abin babu. Su Saudi Arabia duk karatunka to ba su yarda ba a makaranta ko a masallaci, sai daga gaya mutane Allah ya ce, annabi ya ce. Na uku ko za a yi rigima da kai. To idan yanzu kai ka yarda da Allah da annabi, ni na yarda, to ta ina kuma za a rabu? Alqur'ani ya ce wa atasimu bi hablillah. Menene itisam? Menene hablullah? Addinin Allah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya aiko. Allah ya zaɓi Maka akan kowane gari, kamar yadda ya zaɓi saman sama inda aka ajiye alkur'ani akan kowane wuri. Sai zaɓo mala'ikan da ya fi kowane mala'ika, shi ne Jibril alaihi salam. Sannan kuma ya zaɓi annabin da ya fi kowane a Makka. A Makka kuma suna da kabilu da yawa, Bani Aus, Khazraj, Tamim da suna Bani Bakar, Bani Sa'ad. Sai aka ɗauko daga Quraisha saukar da alkur'ani da aka. To in aka takaita tsayawar ka kai musulmi ne, ga inda za ka yi sallah ka kalla, ga inda alkur'ani ya sa, kaga za a samu sauƙin abubuwa. Shi yasa shugaban ƙasar wannan Congo, Umar Bongo, lokacin da ya musulunta, Malam Gumi ne suka je da Sardauna ya musulunta da shi. Sai ya ce masa, wannan addini a Makka aka sauka, Za a kawo maka malamai Laraba masu jin Faransanci su karanta da kai. Duk wanda ya zo maka daga wani addini kai reject. Ce to ma ana nan ana nan wasu ka kawo musu ziyara cewa tun jiya musulunta da kaza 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 kaza. Sai ce a Premier Northern Nigeria ya kawo masa malami a musulunta don abokin sa da wani. Sai ya tambaye su, daga Maka kuke? No. Daga Madina? No. Ya ce a ba na son wannan Islam. To ka duba, bai jima da musulunta ba, amma ya ɗora malamai akan seti. Suka ce a wai ce a to ina Alkur'ani ya sauka? Ranka da maka. Ina annabi ya koma ya rasu? Madina. To in ba daga nan kuke ba, ni ba zan yadda ba. Suna ji suna gani suka haƙura, ya kawo sadaka ya ba su. A sai ita Alkur'ani babu yadda za a yi inda ba hawan nafs ba, shine abin da ban kawo ba. Son zuciya, son zuciya, ko da kaga gaskiya kana iya gani. Don Alkur'ani ya yi suka kan son zuciya. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Yanzu shi baya sallah kan lokaci sai lokacin da ya ga dama, amma ba wai yana da wani gunki ba ne a gida. Ransa ne kawai take tsara masa yadda zai yi. Wannan akwai gyara da yawa akan son zuciya. Idan mutum yana da son zuciya, ko da ya gaskiyan nan sai to daɗin abin kawai, man ya haɗe Allah fa huwa al-muhtad. Duk wanda Allah ya shirye shi ne shirye, ko ba za ka iya gabar da shi ba. Ka daina ganin ka fi shi yawan karatu. Asiya bintu Mazahim, matan Fir'auna, ta yi imani. Fir'auna bai iya ya karkatar da ita ba. Wannan bai ishe ka darasi ba? Bai iya ba. Addu'a ta yi mata tana neman tsarin da Fir'auna. Rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min Fir'auna wa amali. Don haka ɗora al'umma akan kitabu sunna shine haɗin kai na farko. Kowa ya yi haƙuri ya zo ya tsaya akan alkitabu wa sunna, ya baka fatawa a ciki, ya hukunta ka. Sauran abubuwa kuma sai a yi haƙuri. Don haka hadisi ya zo a cikin Fathul Majid. An ce ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul duniya, ta isa wanta asa. Allah ya ce bawan duniya ya halaka, an ji annabi rahama. Haka kuma bawan dinari, in ya samu ba zai gode ba, in ya rasa balle kuma in ya rasa. Mutum ya zama Abdul dinar. To shi kuma haɗarin raba kan mutane sai ranar mutuwan ka ne mutum zai gane shayi ruwa ne, amma an sa bombita da milik ne kawai. Domin kaga kabarin nan da muke kai mutum kullum mu dawo, ana sa ka za ta gaya maka ko kafin a sa ka ta ce ni rami na empty, duk abin da ka gani kai ka zo da shi, kuma yadda kake taka ne ka aikata abin da kake so. To in ka shiga ciki na kuma sai umarnin da aka bani zan yi da kai. Wani kuma a buɗa masa kabarin ma wani falonsa, wani ma nuna masa ga gidansa aljanna, sai ya ci gaba da bacci. Domin a suratul Waqi'a an ce in an zo tashi alkiyama, wasu mutane aka tada su suka fita kabari ma tambaya za su yi: man ba a sana min markadina haza, waye tada mu a wannan barcin? Mala'iku su ce ba ta da ku an kai ba, haza ma wa da Rahman wa saddaqal mursal. A alkawari da Allah ya yi na kiyama za ta iya fito kabari a je wajen hisabi. Don haka Allah Allah ibadallah, dole mu ji tsoron Allah. Matsaloli kuma na fatawowi waɗanda ba su taka kara sun karya ba, bai kamata ba mutum ya je ya raba kan mutane a kan shi.
Saboda buƙata kawai. Don haka abubuwa suna nan suna kaiwa suna komowa, amma duk mutumin da yake da imani, ko da kwata ne na teaspoon, ba zai so al'umma musulmai su riga rabuwa ba. Don menene riba? Babu riba. Shi rabuwan nan kullum zai dawo ne kuna faɗa yar ciki maimakon ku ci gaba. To saboda haka malaman shari'a suna hange akan duk matsala. Shi yasa kamar Saudi Arabia suke da lajina na fatawa. Wasu malamai to manyan malamai, abin da ya taso su zauna kai su ba da fatawa kai. Fatawan ba za ta zama a kowa malam ba, saboda a samu sauyin. Sannan abubuwa kuma wanda suke iktira'atul asariya ne, babu su a da, yanzu akwai. Kamar a ɗebo jinin ka baka lafiya a sa matan ka, da babu wannan. To kaga wannan su kuma su zauna su ba da fatawa, kuma haka za a ci gaba da yi. Da sauran irin mu'amaloli da ake samu na tsakani, da sauran irin harkokin kuɗi da ake yanzu wanda ya yi yawa a duniya, shi ma malaman za su zauna su ba da fatawa a kai. Yanzu idan ka bi fatawa ko kuma ka bar ƙin raba kan mutane saboda kai ya haɗu, ko da ka kuskure za a maka abuwa, saboda ka yi niyya ne a cikin alheri. Kuma niyya cikin alheri ya fi ka je ka yi jihadi a cikin raba kan mutane ko kuma a cikin bid'a ko abin da ya kamata haka. Don haka kullum in ka karanta tarihin sahabai, za ka ga suna tsoron rabuwa. Sahabai ne fa salama ya aike su suka je, limamin su ɗin kullum ya sallah kullum ke karanta, su bai yi masu ba, ga sauran da, amma suka ce a kar mu ja, kar mu balle daga shugabanci. Sai da suka dawo suka kai karar wajen su, wannan limamin har muka ji shugaban tafiya. Ka san ko daura aure daga nan za a je Kaduna ko Bauchi, Islam ya ce a cikin tafiyan waye shugaba? Na da shugaba. Sai ya ce da su, ku je ku tambaye shi me yasa baya karanta wata sura sai kulhuwa. Aka je aka tambaye shi, ya ce a kulhuwa ita sifan Allah ne gaba ɗayanta, babu tarihi a ciki, babu kissa, babu ciniki, babu aro, babu jingina, shi yasa yake son sura. Ya dawo, aka dawo aka gaya mashi. Sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku je ku ce son da yake wa suran ma, son nan da yake kulhuwa zai shigar da shi aljanna, ko ya shigar da shi. Su ma suka dawo suna karanta kulhuwa. To amma ka dubi yadda suka iya yin haƙuri ma. To in daga can ne kowa malam ba sai ya tashi rigima ba. Don haka ne dole ne al'amura ne, tunda an ce a aya da hadisi ya ce fas'alu, babu batun dogon hayaniya, takaitawa ake yi. Sannan kuma dole ne a cire damuwa da cewa sai ka zama kaza ko kaza. Akwai abubuwa ƙanana ƙanana da ya kamata a yi mutane nasiha kai kawai su bari. Shi ya wadatar. Ba sai an je an rabu ana ta canjin maganganu ba. Ko mutum ya ɗauko ɗansu irin fatawowi wanda shi ma ko muna Gombe wani ya zo wani malami yana fatawa wai mace da haila ta yi sallah. Kaga irin wannan ba ƙaramin matsala ba. To amma yanzu na ji shiru, na san shi ma duniyan ta ishe shi kenan. Ina tsammani shi ma ya rasa da zai da fatawar cewa yake wai me ya haɗa sallah da jinin mace a tana al'ada? Saboda haka shi matansa na sallah suna al'ada. Amma ni na tabbata batun son shugabanci da kuɗi da kuma son zuciya ya taimaka wajen kawo rarrabuwa. Mutum ya ɗauki sha'ani na rabuwa da ƙarfin gaske fiye da yadda ya kamata ya ɗauka. To don haka yan uwa musulmai, sai mu yi hatara. Kai a matsayinka na musulmi, kai abin da za ka iya yi na wajen ƙin rabuwa da ƙoƙarin haɗa kan.
Kuma duk wurin da aka gane wani zai raba mutane don kuɗi ko don shugabanci ko son zuciya, shi ma kar ka ba shi haɗin kai. Saboda ƙin rarrabuwa musulunci, Islam ya ce idan gari akwai sarki ko akwai gwamna ko shugaban ƙasa, idan wani ya tara mutane ce shine shugaba yanzu ya nada kansa, an ce ba ku turo, aka ce ku kashe shi. Domin in ba ku kashe shi shi kaɗai din ba, za a zo a yi ta kashe mutane da yawa kansa. To ba gara gawa ɗaya ba lafiyayye. Domin a samu sauƙi na rigima. To haka kuma musulunci ya karɓi a yau shugaba nasiha, amma bai yarda da yi masa tawaye ba. A musulunci in ka zo ka shirya tawaye, ka ce a yau shugaba tawaye, to tsare ka za a yi ba wani lokaci. Domin gudu ake kullum kar a samu damuwa. Ita damuwa kawo ta ba wai sai mutane da yawa ba. No, mutum ɗaya 10 sai su kawo damuwa. Mun ga yadda waɗansu matsaloli suka sami mu a ƙasar nan da mutane kaɗan aka fara, amma daga ƙarshe babu inda mu bai je ba. Don haka ne mu ji tsoron Allah tsakaninmu, kuma mu gaya wa iyalanmu da 'ya'yanmu, mu yi musu wasiya da ba da haɗin kai. Sayyidina Umar ya sauke Khalid bin Walid daga kwamanda na yaƙi. Ƙanwarsa Fadima bintu Walid sai ta ce da shi, ya ya kai biyayya ga Amirul Mu'minin? Shi Sayyidina Umar baya yin abu akan son zuciya. Bai yi magana ba sai da aka gama yaƙi, ya yi wa Abu Ubaida ibn Jarrah mubaya. Mai abu. Ko kuwa? To, ka duba ka gani. Saboda haka haƙuri, amma mu yanzu abu kaɗan za ka ga ya zama rigima. Ya tura mutane su je su binciki Khalid ibn Walid, yana gwamna a Himas. Ina ne Himas take? Gari ne away daga Damascus, kamar kilomita 200 da wani abu. Aka bincike shi akan maganar corruption. Ranar da Sayyidina Khalid ibn Walid ya rasu, ya ce, "A Allah ya gafarta mana, mun tuhume su kuma bai aikata laifi ba. Me ya ce?" Abu Ubaida bin Jarrah ya yi gwamna a Syria, ya dawo. Sai aka ce ya ɗebo kuɗin mutanen Syria. Sayyidina Umar mutum ne mai basira. Sai ya tura masa ma'aikata irin intelligence, irin SS, samari guda biyu, rantsatsu. Da suka je da jakansu sai suka nuna masa su baƙi ne suna neman masauki. Ai ya na ga ɗaki, ga ɗakin zaure. Ka san mutanen da ba sa yin gida ba zaure. Kamar da wani tsoho ya ce min ya zo Abuja ya yi yawo ya koma, ya ce min bai ga zaure ba. Na ce, "A'a baba, ba a yayin zaure ne, muna da falo." Ya ce, "An yi Abuja na ba za a yi rowa ba, Haruna?" Na ce, "Rowa me?" To shi ba bai ga zaure ba. Na ce, "An wuce yayinsa ne. Akwai falo yanzu da ƴaƴanka nan ku biyar duk sai ku je ku kwana wurin." Shi ya saba ya ga zaure irin na ƙauyensu. Wayannan mutane suna Umar ya aiko su a gidan Abu Ubaida ibn Jarrah. A kwana a tashi. Ba a yi kwana 3 ba aka yi irin gurasa nan ba mai. Yana ba yara haƙuri, ɗayan su ya saya mai aka abin. Kwana 2, kafin sati, kafin kwana 10 suka da suka ce ba kuɗi ba. Babu alaman kuɗi. Mu abin da muka tarar ma, gonar sannan da yake da shi, lokacin da yake gwamna, ƴan uwan suna neman ya taimake su, sai ya ba su gonar suka sayar suka raba kuɗi. Amma ai kaga bai kulla wani gaba da Sayyidina Umar ba, tunda harka ce ta tambaya ne ko tuhuma ne akan abin da yake haƙƙi. To don haka ne kullum wajen haɗin kai dole ne mu ba da haɗin kai. Kai ma matanka da yaranka ku zauna, kai ne mai gida, Alƙur'ani ya naɗa ka, ya ce ar-rijal qawwam, ka zauna da iyalanka a samu kyakkyawan haɗin kai, kuma babu laifi a familin ku, ko da kuke babanku ɗaya da baffanu da kawananku ku meeting na family, wannan ba kabilanci ba. Kabilanci shine mutum ya yi rashin gaskiya ka goyi bayansa. A ce yanzu kamar yadda muke a masallaci na duk family mutum ɗaya ne. Daga wannan da 'ya'yansa da ƙaninsa da baffanunsa da jikoki a haɗu a tattauna. Na ɗaya, don ku samu haɗin kai, ku zama a haɗe. Na biyu, ku gane a cikin ku waye mai damuwa.
Ga wata can mijinta ya mutu, 'ya'ya tara, kuma mijin bai bar mata 20,000 ba, ka san dai akwai haƙƙi, sai a taimaka mata. Ga wani can shi kuma ya iya noma, bai da jari, sai a taimaka masa ko da aro ko da kyauta. Haka ake yi. Wannan mitin shari'a ba ta hana, ko ba kabilanci ba. Kabilanci shine a ɗan uwanka bai da gaskiya ko ya zalunci wani, kuma kana goyon bayansa kar a taba shi, yana da gaskiya, wannan shine kabilanci. Amma don kana gari yanzu mutum ya zo wurinka, wannan ba kabilanci ba ne, ɗan uwanka. Misali yanzu a ce kai Bayarabe ne, shikenan sai aka tura ka gwamna a Adamawa, shikenan mutanen Ofa da Ogbomoso su ta zuwa, wannan ba kabilanci ba, sun zo gun ɗan uwansa ne. Annabi Yusuf sai kada aka tsinta aka sayar, amma karon farko tsakanin yayyunsa da 'ya'yansu sama da mutum 70 suka shiga wannan gari, sama da 70. Ranar da kuma Annabi Musa ya fita da su kuma sun haura mutum 400,000 da wani abu. To ka aka ma a dalilin mutum da ya mutum 70 suka zo, shiga da babansa. Baban ya rasu a wurin, ya masa wasiya a kai shi Nablus a birne shi. Nablus shine eastern a western Gaza kenan, tana hannun Falasɗini, West Eastern ne ke hannun Isra'ila. Haka na haka kai aka binne shi. Jiya Annabi Yaqub baban ne shi can wajen nan ya zauna kusan shekara 20 ba wani. Saboda haka magana uba ‘ya'yansa na faɗi ce ku yi dai ko gaji ku daina, a wannan ba daidai ba. Wannan ka zama dattijon shirme kenan. Dole ne ka ce ku zo mu yi haɗa ko. To dama na farko kar ka yadda a cuci ƙarami, kuma kar ka yadda kuma a daina babba. Dole ne shine matakin babban kenan. Kar ka yadda ƙarami kar a cuce shi don shi ƙarami ne, babba kuma ba a yadda ba kuma shi kuma a zalunce shi. Kuma Annabi sallama ya ce babban wanka, babban wa a gida kamar uba yake, ko da bai jin turanci ko da bai da kuɗi, shine babba. Yanzu kana zaune da wanka haka yadda muke zaune nan, sai kana son kai magana da ganinka, kai ne zaka tashi ku fita waje. Ba za ka ce da wanka "Alaji, dan jira mu a waje" ba, a'a. Amma yanzu idan kana zaune da ganinka, sai yayin ka yazo yana son ku yi wani magana ku biyu, sai ka gaya wa ganinka, "Don Allah jira mu, bari mu magana da alaji," ko "Jira mu a waje, bari mu magana da hajiya," tunda ita ce babba a gida. Wannan ko da bai jin turanci ko da bai da naira, kar ka kara masa ku. Kuma wani ya taso a gidan shi yana da kuɗi kawai ya zama shine wa. Babu, annabi ne ya naɗa wannan mukamin babban wa, sai dai ya samu larura ko an ɗaure shi a fursuna ko irin waɗanda ba su da cikakken hankali nan. To wannan kuma the next wanda yake bin sa ne zai karɓi wannan mukamin, saboda a samu haɗin kai haka a cikin gida, kada a rasa mai tsawatarwa. Saboda haka mutum zai dinga dubawa ne don a samu haɗin kai. Ba daidai ba ne yaro ya yi wa wansa rashin kunya, sannan kuma ka zo ka ci ba za a yi yaro nan faɗa ba, a shi ɗan auta ne, ɗan kaza kaza. Wannan duk shirme ne. A Islam ba magana auta, duk ƴaƴanka ne, ba kai ka haife su ba. Ka saka mutane suke fakewa da wani kalma, auta ne, sai a saya masa mota, an kai magana ɗan auta ne, a dama kun san alaji ai dama ƴan auta. A'a, wannan zalunci ne kawai. To wato shi wannan laifin don an haife shi da farko, to ai yanzu a haife ka ba a tambayan ka yaushe kake so a haife ka, A ne ko B, za a tambaya ne. Sannan kuma ba a tambayan ka wani gari kake so, ko ana tambaya? To da ana tambaya kaga wani ya zai zaɓi Kano ko Lagos ko cikin Maiduguri ko Kaduna ko cikin Katsina ko kuwa. To amma kaga da ba a tambaya haka kurum sai ka ji an haifi mutum a Wase. Haka kawai sai ka ji an haifi mutum a Kacako. To ga cikin gari ka tsaya a Kacako saboda Allah ne. Ko haka kawai ka ji an haifi mutum a Monguno, to ga cikin Maiduguri bayan gidan Shehu, ya za ka tafi Monguno can? Haka kurum sai ka ji an haifi mutum a Wukari ko a Kwajafa. Muna da wani gari a wajen muke, Kwajafa, cikin duwatsu ne. To saboda ba tambaya haka kuma uba ba a tambayan ka. Yanzu wani kaga da ana tambayan ka wa kake so ya zama babanka, sai ce IBB. Allah ko Dangote ko ku gane ko Umar Musa Yar'adua. Eh, to ba tambayan ka yake yi ba, Allah ne zai kaddara maka kuma ka so. Yasa ka ce duk wanda ya canja iyayensa ba zai samu aljanna. Ga babanka kace wancan ne babanka, to kana da aiki. Kuma karkare da babanka duk inda yake, don babanka ba sananne ba ne bai hanawa Dubi shugaban Zainul Abidina na Uzbekistan, a tarihinsa aka ce da ya mutu aka ce za a dawo da shi a birnin shi a makabartar gari, wani gari. An ce a gidan marayun garin kawai ya tashi. Wata mata ce soja likita ta ɗauko shi an yada shi, ta girma da shi, ta ce to ni soja ne, za ka yi soja? Ta ce zan yi. Yasa bai da wani tarihi, amma sai da ya fi wanda yake da uwa da uba, sai da ya shugaban kasan sama da shekara 25. A wannan duniyar ta Allah ce. Dan me kake cire tsammani? Kuma dan me kake wulakanta mutane don an baka dama? Wannan daman ana iya ba kowa ya dama. Ƙwarai da gaske, sai a ba wani. Tun da ba nuna mini lokaci yayi, don haka wanda muka faɗa daidai, wannan daga Allah ne. Wannan muka yi kuskure, to dama shi fi dacewa da ɗan adam da ya kuskure. Wannan masallaci na Kado Estate, mune muku addu'a, Allah ya ƙara alheri, Allah ya ƙara albarka. Yan kwamitin wannan masallaci, wannan himma da kuke da shi, mune muku addu'a, Allah ya saka muku a lahira, kuma Allah ɗaya ba zuriyar ku, kuma Allah ta'ala ya ƙara muku wannan himma, domin mutum ya yi tunani a zo a amfani al'umma wani abu ne mai kyau. Shi yasa littattafan rowa suka ce rowan ilimi ya fi kowanne da damuwa. Yanzu idan aka faɗa bayan sallah nan, ka je Life Camp, gida lamba 50, ana ba da dala 200, wallahi wani ba zai je ba. Allah ka ji na rantsa, wallahi wani ba zai je ba. Amma ilimi kuma na da buƙatar ilimi. To in kai rowan ilimi, Alqur'ani kan zaman sai da ya tsine mai ɓoye ilimi. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum la'inun. Domin da bayyana ilimi ne mutane suke gane abubuwa. A rubuta a littattafai, a fassara, a yi ƙasar, a yadda za a yi, kuma a bar wa'azi haka kowa ya zo ya ji. Ba daidai ba ne za ka mutane wa'azi kawai ka tare gate, wai sai an biya 500, 1000. Kai nawa ka saya? Ba daidai ba ne. Ko kuma ka sa wai kai da masu ɗauke kasa ɗinka ya hana ka ɗauka baka za ka je ka ji wa'azin da kai da matanka ya hana ka. In ya ɗauka kuma je ya siyar, ina ka ga wannan duk? An ce kar ka tambayi mutane ma kuɗi. Ayoyin sun fi nawa? Ka karanta suratul Naml mana. Annabi Suleiman fa kuɗi aka kawo masa. To me ya ce da su? Falamma ja'a Suleiman bi mali qala atumidunani bi mal, ni za ku ba kuɗi? Ma atani Allah khairu mimma atakum. Bai karɓa ba. Zulkarnaini ya tafi Northern China, Northern ne ko Southern China, arewacin China, ya musu katanga. Suka ce kana da Zulkarnaini za mu haɗa maka kuɗi. Ya ce a'a, wannan abin da Allah ya bani ya fi mini. Na yi tafiya, na soma tafiya sai na kure arewa gabas. Ya sa aka gayya aka yi katanga. Annabi Musa ya zo tafiya, yana tafiya da wani malaminsa, ya je ya karatu shi kenan. Ya tsaye da katanga, katanga za ta faɗi. Ya ce wa'annan mutane jiya sun yi mamu masauki, da dai ka karɓi kuɗi. Ya ce masa a'a. To na sani da'awa dole sai da kuɗi, amma akwai hanyar da za a bi a yi tsari mai kyau. Domin irin wannan tsarin aka ga matsala ne. Wata mata ta ajiye motar ta a Ibadan, ta gana wa'azi, ta zo ta sa ɗan rediyon ta haka, sai wani ya zo na cire ta, ki cire, ba mu yadda ba. Da ba mu yadda ba, ba wa'azi yake ba. Ta eh, ai muna da mai ɗauka za mu saya. Ta ce ai ina kan hanya ne. Sai ta rubuta wasiƙa: salamu alaikum malam mai wa'azi, yau na ga abin mamaki, na tsaya ɗauki wa'azinka an hana ni. Don Allah ina maka ji tsoron Allah, wannan ɗabi'a ba daidai ba ne. Mu a Kaduna muka girma muka tsufa, wa'azin Gumi ba a biya ba. Ba ba. Ah, to menene ya zafi a ciki? To amma kaga saboda son kuɗin sun kasa ganewa. Ko kuwa? To amma abu ne da jama'a suke buƙata. Wata kuma a masallacin Afo ta je ta biya 2000, ta da kanin da 4000 suka je. Kanin ya ce hajiya ta ce ba don ta riga ta zo ba, ba za ta zo ba. 2000. To akwai hanyoyi da ake bi a samu dukiya a yi da'awa. Ba wannan hanyar da suke bi na ba daidai ba ne wannan. Domin yanzu ina zuwa, yanzu wani malamin ya ce zai zo na yi wa'azi, za a shiga naira 100 100, ba za a shiga ba wani. Ko kuwa? Allah ba za a zo a biya ba. Oho, wato kai Allah ya ɗaukaka ka, ka zama babba a duniya, shi yasa kake sai da karatu. Don haka ina muku addu'a na ƙarshe, shugaban ƙasarmu gashi ya gano mana mai a jihar mu.
Jihar mu ta Bauchi, Gombe, Allah ya sa albarka a ciki. Mu da man ihun da muke shekara da shekaru, muna da man nan a arewa, me yasa ba za a tono ba? To tun da ai arziki ne Allah ya bamu. A Brazil ƙasa 11, jiha 11, yanzu sun gano mai a jiha guda uku. A Iran jiha ya fi 12, yanzu an gano wasu jihohin kuma za a tono. Wanda aka gano wani Iran ya fi na sauran, me a ciki? Yanzu farfesa ya ce man da aka gano na a Gombe na tsakanin Gombe da Bauchi nan, a kimantawa za a sha sama da shekara 200 ko 3, me a ciki? To amma wani irin mugunta ne, kana da abu kuma wai ba za ka tona ba? Kuma haka wannan ba daidai ba ne wannan. To haka Allah ya taimake shi. Kuma shugaban Buhari yana iya ƙoƙarinsa akan abin da zai iya yi. Kuma mutanen ko jiya na jin sa wani na ta surutu cewa ba a gama corruption ba, har yanzu ana yi. Shi bai karanta tarihi ba ne. Corruption tun zamanin an dama an jima ana yi. Wannan malamin da aka ba mu dan ba'ura, corruption aka bashi, Annabi Musa na raye. Annabi sallama ya tara ganima na yaƙi, wani ya sace bargo. Aya malaka Jibril ya zo ya ce wa man yaghlul ya'ti bima galla. Ha, ka karanta tarihi da Alqur'ani, ka daina maganganu. Annabi Isa, wani mutum yana zaune a ɗakin Kudus. Annabi Isa alaihi salam, sai wani ya zo da raƙumai sauke kaya kala uku. Sai ya tafi da raƙumai ya jima. Da wani mutum ya zo ya duba sai da ɗaya. Shi mai tafi je aje ya dawo. Mai raƙumin nan da ya dawo bayan lasariya yana ta surutu, ya Allah na, kaya na uku. To ya aka ɗauke? Tsoho yana ta surutu. Annabi Isa ya taso alaihi salatu wassalam, ya ce kayan nan da ka aje guda uku? Sai ya ce eh. Ya ce ga wannan mutumin ne ya ɗauka, ya yi nan ya dawo gashi. Sai mutumin ya tashi ya ce ni ban ɗauka kayansa ba. Sai ya tambayi mutumin, kai wannan idan nawa za ka karyata? Sai ya koma ya zauna. Sai wata mata ta garzayo, wata tsohuwa ta zo ta sami ta ce kai eh, in dai kai ka ɗauka baka je ka bashi haƙuri, Annabi Isa ne dan Maryam. Ya ce a'a, ba shi ba ne. Ya ce subhanallah, ina baka kana bayarwa, wallahi shi ne, in dai kai ka ɗauka ka je ka bashi haƙuri, Isa ɗan Maryam ne. Baka ga abin da ya tambaye ka ba? Ya ce idan sana za ka karyata? Sannan ya tashi ya same shi, ya ce ya annabin Allah, a yafe mani ne. Ya ce a'a, ba wani maganar da za ka yi, ka je ka kawo masa kayansa. Ya ruga ya je ya ɗauko kayan ya ajiye. Ya ce to yi tafiya, dama kayan ne ka ɗauka. To ya za a yi sannan wasari wasari gadu a Daura ta sauka ne ko a Kano? A to hana sata da corruption ai abu ne wanda yake yana jinin mutane. Duk kuma sahabi ne ya saci sulke ba, ya je ya aje a wajen Bayahude. Da dubu ta cika sai ya ce ba shi ya sata ba, Bayahude ne. Ayoyi 10 suka wanke, suka kawo, suka tabbatar. Har Allah na gaya wa annabi, wala takun lil kha'inina khasima. Kar ka goyi bayan wannan sahabi musulmi na da ya sata. Kuma wannan mata nan da aka yanke hannunta a Katsina aka yi ko kuma a Maiduguri ne. Saboda haka maganar corruption a cikin harkar cin hanci da waye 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 yana nan da yawa cikin tarihi da littattafan shari'a tun zamanin annabawa. Sai dai na ganin yau din ne kawai abin ya wuce hankali, ya wuce ma kalaka ya kai min sharri. Tunda ana maganar mutum ya saci trillion, me za ka yi da trillion? In kana da biliyan 2 yau, kafin su ƙare kullum ka kashe 100,000, sai ka shekara 70 da wani abu. Daily 100,000 za ka kashe. Me za ka yi? Sannan ka rayuwa kuɗin nan me zai same ka? Sannan saboda mugunta, duk wannan kuɗin da suke da shi yanzu, maimakon mutum ya je ya gidan burodi ko ya yi kamfani ko ya buɗe wata jami'a ɗebi mutane aiki, ba za su yi ba. Sai azumi ya yi, shi kenan zai je sayo gero da suga jefa muku a masallaci. To in kana yawan shan kunun gero, tari zai kama ka. Kana yawan shan suga, a diabetes ne. Wanda zai kawo suga a masallaci ba mawadaci ba. A yanzu kamar ɗan agajin nan, in ya kawo suga kwano uku sai a masa addu'a, Allah kuwa. Kamar ladan in ya je kawo shinkafa kwano biyu, addu'a za a masa maran Juma'a. Amma kana da biliyoyin kuɗi, ya za ka kawo malamai suga? Malaman nan suna da ƴaƴa, ba ka sun ƴaƴa su karatu, to su je su roƙi waye? Malaman nan suna da jikoki, malaman nan suna da ƙanne, malaman nan, malaman nan. Wani fa zakka zai yi fa kamar miliyan 50, sai je sai gero na miliyan 20, suga miliyan 20, ya ɗibi mata 40 da azumi, maimakon ya raba kuɗin sai dinga ɗura mutane kunu kawai. Yana ɗura muku kunu kawai. Kai akawun ɗinka kunu ne?
Na zauna goma shekara 9, sai wani attajiri ya zo ya same ni da azumi dab da magariba, ya ce mini ga abin naku. Na ce me? Sai ya buɗe kudu na ga masa. Na ce masa a'a, kai ai ka wuce ka ba da masa kai. Nan daga nan zuwa Yola zuwa Maiduguri duk gidajen manka ne. Ya ce to me ya kamata na bayar? Na ce yawwa, sai ka kawo kuɗi akalla 100,000 ko 50. Amma wanda bayi da shi in ya je ga tsohon can tana yin masa, in ya siyo guda 10 ya kawo ya sa miya, wallahi addu'a za a yi masa. Ai ido ya san kima ai. Eh to ba Allah ne ce ya baka ba kai, Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ai Allah ya baka, kuma kai ka san kana da shi, Allah ya sani. To don me wajen alherin ba za a faɗaɗa shi ba? Ko kuma ka ga masallaci ranar juma'a sai mu je ba da 5,000. Me ya amfanin 5,000? Ka tambayi liman me ake so a yi a masallaci. A ce generator ake son babban dan AC na ka kawo ka maka. Ne muke magana. Liman ya samu wani marayu biyu ko uku, ko masu sallah nan talakawa kawo biyu ko uku, musamman masu aiki. Haka muke buƙata. Ba ca muka ka raba da abin da kake da shi ban ba zaka ba. A gina mutane, a ɗora mutane akan abin da zai yiwu. To amma ya za a zo a zauna kullum ana yin abu ga mutum ko ina duk ba ka ganin sun mutu abin da suke bai. Bai wuce wata ba aka gayyace na jihar raba gado, mutum ya bar gida 180, filaye 70. Na ce ban da lokaci. Ni sai gari ya waye zan shiga gari ne buge buge. Na ce wannan kuje ku samu alƙali. Kuma na ga yaran suna rigima akan dukiya. To ni kuma ba hukuma ba ne. Amma alƙali yana da ɗan sanda zai iya tsare ka akan gadon ka in ka masa rashin kunya. Tura ka gidan yari Allah kuwa sai ka yi laushi a fito da kai. To so gida 180 kuma wajen 60 duka a ƙasashen waje ne. Za a hau jirgin ma a je a sai da su ko a yadda za a yi. To amma ya za a yi mai irin wannan ba zai wani musulmi yunkuri ba. Yanzu wannan kwamitin masallaci mutum ne zai iya ɗauke nauyinsa a cikin irin waɗannan mutane. In ka sa miliyan 25 za a ji ma ana amfani da shi. Kuma masallaci tana da ga irin wannan da'awa za a yi, za a fita kawai. Yanzu ana zuwa ya ce wani mutum mota ya buge shi a nan baya magana. Gobe a je banki kawai ɗauki kuɗi a je a kai shi asibiti. In ya warke a ce ina ne garin ku, in ya ce kaza ce to ga 10,000 goma. In ya mutu a gaishe mutane a binne shi. Wani mutum mai damuwa da addini a nan ya mutu ya ba yaransa suna jami'a, masallaci na iya ɗauka nauyin su ƙarasa jami'an nan. To amma in babu ba, mutumin da ya kamata ya ba da miliyan 10 a masallaci ko miliyan 5 ko miliyan 6, sai wani haka a tashi juma'a yana wani haka, yana wani motsi haka, da kere zaɓo 2,000 ya sa a ciki. Me da 2,000? Ni zan ba da 2,000, kai ma 2,000, ni ma da nake sai da Five Alive ina ba da 2,000. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa musulmi, na tabbatar kowannen mu ya samu abubuwa da yawa daga maganganun da malam ya gabatar. Kuma idan da yana yiwuwa ma da za mu ce kar a tsaye da malam. To amma saboda uzurukan da kowa yake da shi na komawa inda ya fito, kuma shi ma malam za mu masa uzuri. To ina ganin abubuwan da ya faɗi din kamar yadda muka saurara muka ji ba sa buƙatar a ce za a bi su daidai da daidai. In ma da za a yi hakan ma ba zai yiwu ba. So sai dai mu malam addu'a Allah ya saka mata alkhairi, kuma tunda an yi alƙawarin za a saurari tambayoyi, za a ɗan karɓi yan kaɗan haka, ban san ko guda nawa ban san ko za mu ce ko biyu ko uku haka. To sai za a karanta su sai malam ya ba da ansoshin su insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah shiga su mala, Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata. Malam, tambaya ta a nan ita ce, a game dai da rarrabuwan nan da ake yi, har ya kai ga za a ce yau ga masallacin Yarbawa, ga na Hausawa, ga na kaza, ga na 'yan Kanuri, ga kaza da kaza. To, malam, kamar dai da aka ji, me mafita?
To, bismillahir rahmanir rahim. To, mafita dai gaskiya masallaci bai kamata ya samu irin yadda ya samu sunaye da yawan nan hakan. Abin da aka fi sani aka yadda shine ana sawa masallaci suna. Wasu sukan sa sunan sahabbai. Sai masallacin Ali ibn Abi Talib ko Usman dan Affan ko Bilal ko wani abu ne. Na gani a dutsen Alhaji sun yi masallaci suka ce Masjidu Quba. Kaga irin wannan suna yayi. Kaga na fu'ala babid kuma wanda ya gina masallacin Balarabe ya roƙa cewa a sa sunansa ne ko babansa ya taimaka wajen gina, su kuma suka yadda suka sa. To amma Cewa masallacin Bari-bari, masallacin Fulani, masallacin Hausawa, Yarbawa.
Inna lillahi wa inna
Lada iya babu bukatan ki haka. To kamata ya kawai ce masallaci masallaci, bai kamata sai an jingina ga Bahaushe ko Bayarbe ba. So mu ne za mu yi musan yadda aka yi. Amma raba farkon zuwa na unguwan na je, an ce na je wani masallaci, sai mai acaɓe ce masallacin Bari-bari ne wannan. Sai na ce masa, don me aka sa masa masallacin Bari-bari? Sai ce Bari-bari suna da yawa wurin, suna sallah wurin. In ce to duk da haka yi bai ba buƙata a ce masallacin Bari-bari, a ce kawai masallaci, in dai ba an riga an sa sunan haka ba. Kuma mutum na iya sa masallacin suna wanda shari'a ta yarda, duka babu wani laifi. Ko ƙofar masallatan Ka'aba da na Kudus an sa sunayen waɗansu sahabbai ko waɗansu sarakuna da sauransu haka. To amma dai mai da shi ga a ce kawai na Yarbawa ko na abin nan, tun da kowane masallaci kana iya ka zo ka shiga kai sallah. In ga wani akwai abin da ka gani wanda yake ba daidai ba, kana iya musu gyara ko kai musu nasiha. Amma dai kamar yadda ka faɗa, abin ya yi nisa. Kamar yanzu ka tafi Fatakwal, za a ce maka masallacin Sarki Hausawa, wanda kuma in dai suna ne kawai haka to akwai sauƙi. Amma in ana so a maida abin kamar kabilanci, to wannan akwai illa. Eh, in dai ba kabilanci ba ne, to wannan akwai sauƙi. Kawai don Bari-bari, kamar yadda mai acaɓa ya gaya min, Bari-bari na sallah wurin da yawa, sun fi sauran mutane wurin, aka ce to masallacin Bari-bari, to wannan ba matsala. Amma in dai don kabilanci, to wannan ba daidai ba ne. Domin a shi ba Barbaren, shi ba Haushen, shi ba Yarabe, duk abin da ka gani ba daidai ba a Islam, kana iya ga masa nasiha, shi kuma zai iya maka nasiha kuma. Allah ya kawo sauƙi.
Na'am, tambaya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta gaba shine, Allah ya saka malam da alkhairi, yake cewa malamina ne ya bani wata fatawa cewar in daina sauraron kowa sai shi, ko kuma in daina ɗaukar shawarar kowa sai shi. To kuma ga malam ya zo ya mana wa'azi game da rarrabuwa. To sauraron malamina zan yi ko kuwa menene mafita, domin ga abin da ya ɗora ni a kai? Assalamu alaikum.
To, kalmar shawara wannan ba za mu shiga ciki ba, domin wani lokaci mutum yakan shawarci mutum ne akan abin da ya fi sani. Yanzu kana iya zuwa ka shawarci malamin ka, malam, ina sai da yadi, zan daina shiga sai da rago. Zai iya ce maka, a ni layi na karantarwa ne, ka je ka tambayi yan kasuwa ko kuwa yawa. So a wajen shawara ba za ka takura mutum ba, domin wani lokaci ai abin da ka sani ne za ka ba mutum shawara. An ce shawara amana ne. A hadisi ya ce, ma khaba man istashara aw istakara. Duk wanda yake istikara ko yake neman shawara ba zai taɓe ba. To kai kuma sai aka ce amana ne, ko in mutum ya nemi shawaranka sai ka bashi, in baka sani baka ci a tambayi wani. Ba mu da lokaci. A Gwagwalada wani ya je garin su ya tambayi yan uwansa, kawunansa, ina son aure wacce yarinya ta suka ce yar gidan wani ne. Ya aure ya zo na auren ba a yi kwana 100 ba, ya mutu, ya mai aure wata. Na cika tambaye su, sai sake tara su kamar yadda ya tara su da farko. Na cika je ka tambaye su don me suka maka haka. Sai duk kawunansa ne. Ce to lalle gaskiya an ba shawara ya tambaye su, me yasa kuka ma haka? Suka ce a'a, yadda abin da yarinya take masa a nan ba ta da hankali dama. Amma su a zaton su, tunda kowa na son zuwa Abuja, in ta yi aure Abuja za ta nutsu. Kaga wannan ai ba gaskiya ba. Wannan kaga akwai abin nan a ciki. To shawara ku ai yarda ne. Yanzu kowa zaka tambaye shi abin da zaka yi. Yanzu wani ka tambaye shi me zaka yi ma, ai ba zai gaya ma ba. To kai kuma ya buga maka waya, to in baka san abin ba sai ka ce ka tambayi wani. Ina so in sayi mota Alhaji, wani mota ya fi jimawa da abin nan ba shan mai? In baka sani ba sai ka ce a'a, ni ba layi na ba ne. Kar ma ka ja wani magana, kurin ka bashi haƙuri ya nemi wani. To idan malamin naka duk shawarar da zai baka abin da ya sani ne, wannan babu wani matsala ce. Kuma kalmar da ya cewa kar ka saurari kowa din, to me yasa yake tsoron ka saurari wani? Ita gaskiya nan da ka ganta, yanzu kana iya fi mutum karatu, karatunsa dukan an tara bai wuce diploma ba, In kana da PhD a Greek, amma ba za ka iya hana shi ya gane gaskiya ba. Yanzu idan malami ya zo ya gaya mutum gaskiya, kana iya zuwa airport ko kamar ran Juma'a, duk jere da zaka gana wa'azi, ka buɗe Daily Trust ka gani, zai karanta wa'azi, zai iya sayan ƙasar ya je ya ji. Yanzu duk tashoshin mu yanzu da Google wa'azi ne, zai iya kama tasha yana kwance sai ji wa'azin gaskiya, zaka ji. To saboda haka a sai cewa kar ka saurari kowa, wannan akwai dan abin tsoro, domin kaga mutanen Makka haka suke gayawa, su ce kar ka je wajen amsala, kar ku je, da kun je sai ku yarda. To don me za a hana? Ni ban ga abin da zai sa kana da almajiri, shi almajiri ne ya kamata ya ce ya gamsu da malam ko akan wani malami, amma ba wai malamin ba, shi ne ya kamata ya ce ya gamsu. Sannan hikima na basira da gaskiya ai yana wajen mutane daban-daban, ba mutum ɗaya ba. Yanzu yadda kuka fara wa'azi a masallacin nan, da zo na tambayan wannan ke wani ya ce mini wajen kusan shekara 11 ne ko 10. To da farawa, da tun fara wa'azin ku nan da kuke kowane wata sau ɗaya, da mutum ɗaya ke yin wa'azin nan, wataƙila da ba ku ƙaru yadda kuka ƙaru nan. Kuma ina fatan duk za ku yarda da wannan, domin hikimar da Malam Jafar yake da shi, babu yadda za a yi kuma Albanin Zariya ya same shi, ba zai yi ba, ko da suna rayu, kowa da irin hikimarsa da basirarsa. Wannan haka Allah yi. To tun da Allah ya kowa da irin hikimarsa, a sai kaga in ka ji wannan, ka ji wannan, ka ji wannan, shikenan. Babu laifi in ka ji abin da ba daidai ba ka tambayi malamin ka ya gyara maka, amma dai ka jawo mutum layi cewa kar ka yadda da kowa, wannan ba bai kamata malami ya haka. Domin a cikin malantaka ai babu abin tsoro. Kudu ba na ranar Juma'a ba ana fassarawa, to me abin boyewa ciki? Ba boyewa. Yawa, to don haka ina ganin dai maganar shawara wannan babu laifi in ka yarda da shawararsa kullum ya baka shawara, amma cewa kar ka yarda da kowa, ina ganin wannan akwai gyara a ciki. Domin an je wani wuri a Makka, Abdullahi bin Abbas yana nan, ka san ya bayan sallama ya rasu, duk sun dawo, ya dawo Makka, ya zo ya koma Ɗa'ifa can ya maka ya makance ya rasu, dan babban annabi ne. Suka je wani wuri, sai wani sahabi da ya girme shi, ka san shi ko da an sallama ya mutu bai kai shekara 16 ba. Mutum ne Allah ya bashi basira, ko sallama ya masa addu'a ya samu ilimi. Sai mutum ya ce da shi haddis da a wani wurin zama ne a gurin taro, ya da dan Abbas kamar hadisi. Sai shi a ya za a ce ne hadisi, ga Abdullahi bin Mas'ud na, ga wani na manyan sahabbai. Sai shi a ka yi mana hadisi, in kai kuskure mu gyara maka, ka yi mana hadisi, yi mana nasiha, kai dan babban annabi Allah. Shi kenan yi masa nasiha. To amma yaya aka yi shi suke buƙatar yi magana bayan sun haife shi ma ba ɗaya ba, ba biyu ba? To saboda haka a sai kaga hikima da basira yana nan ne a ko'ina. To in ka hana mutum kamar ka takura shi ne, a taƙaice kenan.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah shiga ta malam, Allah saka da alkhairi. Allah biya da aljanna. Malam, game da dai maganar rarrabuwar nan, shugabanci akan sa ya zama ana bin, to abin da na fahimci abin da ke nufi. To malam, yanzu gashi malam an mana nasiha akan rashi abin kan rarrabuwa. To yanzu kowa aka sa ya zama shugaba, misali a masallaci, kowane ne aka sa ya zama shugaba, zan iya bin shi?
To bismillah Rahman rahim. To ban gane kowa aka sa ya zama shugaba a masallaci ba. Kwanan baya a Gwagwalada mun samu irin wannan matsala. Wani malami za a kafa kwamiti, ya je ce san babu su a Sudan, ba su da kwamiti. Na ce masa a ku ƙyale shi, nan ba Sudan ba ne. Su ma Sudan din ba su gano ba. Na ce masa masallacin Kudus tana da kwamiti, su suka reni na Maryam. Da ta haihu ta ce to wannan donaku hazihin nazira, wannan yar limamin kudu, shi babanta Imran ya rasu kafin a haife ta, ko kuma ina ga kafin a haife ta, saboda haka su suka rene. Na ce masa masallacin Kaba kuma a yanzu ma shugaban chairman na kwamiti ne shine Sheikh Professor Sudais, shine bayan wancan ya rasu shi aka ba. Haka masallacin sallama kuma, to ya za a zo a ce ba za a yi kwamiti ba a masallaci? Ai ba a zama babu shugaba. To saboda haka masallacin Kudus ta fi kowane masallaci ne na uku a duniya akwai kwamiti, Kaba akwai. Dole a zo a yi kwamiti, ko da mutum biyu ne ko uku, Cikin masu sallah na kusa da wurin ko masu zuwa wanda zai iya zuwa daga wani wuri. Ɗaya kenan. Na biyu, a masallaci duk wanda jama'a suka yarda da shi suka sa a gaba, to dan uwa musulmi, me zai sa ba za a yarda da shi ba, za a bi shi ba? Yanzu sallah da ake ɗin nan, ba akwai liman ba, akwai na'ibi ba ko? To Annabi sallama ya je raba wani rigima a masallacin Quba. Wani sahabi ya sallah a masallacin sa da zai je yaƙin Badar, sai na Usman ya ce riƙe masallaci. Da zai je yaƙin Tabuka kuma, sai na Ali ya ce ya riƙe masallaci, matansa ba lafiya, yarsa Fatima. Har baya so ya zauna, shi ya fi so ya je yaki. Mutum ne shi dan ina da yaki. Annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam, baka so ne mu zauna kamar Musa da Haruna? Musa da Haruna, ina dai Musa ya fada, Annabi Haruna baya ja, sai ya shiru ya zauna. To menene duk wanda aka sa a yi sallah, sallah wazifa ce daman da za a ɗora mutane biyu ko uku. Mun dai ce kar a yi liman ɗaya saboda lalurai da yawa. Idan kai liman ɗaya ne a masallaci, kai ne sallar idi, ɗaura aure, ka gane ko, jana'iza, sallar roƙon ruwa, azahar, la'asar, magariba, isha, tarawihi, waye, kafin ka ankara ka tsufa. Wannan yawan sallar ne yawa. So saboda haka akalla a samu dai magariba, isha, ko kuma a ce kwana biyu wai ne, kwana biyu wai ne, kwana biyu wai ne. Sannan kuma akwai alalura. Yanzu idan masallaci malamai biyu uku ne, sai kai tafiya ka dama ba a sani ba. To amma idan kai kaɗai na ka tafiya ba, to kaga aka ce bismillah, ni dai kaga sai ce ni ban ba limanci ne la ina ba, wa'azi ne. Saboda haka ko mu bi gaje ba na limanci, ka ce mini bismillah, ce a kai ma bismillah me a ciki? Saboda haka kaga ba za a zauna babu abin nan ba. To kuma kwamiti ba dole sai an sa mutane da yawa ba, ko an kai 100 ba su yawa ba, ko a tunda ai abu ne na wakilci, mutum uku huɗu suna iya wakilta na tattauna wasu abubuwa muhimmai. Ina fata ka gane, da kuma yadda za a tsara waɗansu abubuwa. To yanzu wanda ya karanta layin kuɗi ana iya sa shi a kwamitin kuɗi, wanda ya karanta harkar security ana iya sa shi layin security a cikin kwamitin don ya kula ko ya nemi shawara. Wani abu na security ba tsohon soja ko ɗan sanda, sai a ce ya za a yi. Ina fata ka gane. Yawa, to wani abu za a yi kuma wanda ya shafi gini ne, ga injiniyan gini shi za a tambaya a lokacin, ba liman ba. Liman ya muna son ta nan mu ƙara don mata, ya yi kamata yi kuma ya yi kamata ya zama ya yi daidai, ya fita ya duba ya ba su a rubuce ga yadda ya kamata a yi, kuma nan zai ɗauki mata 20 ko 30 ko kaza. To wannan yana buƙatar shi a ciki. To ban ga wani abin damuwa ba inda an zo masallaci, in liman na ɗaya bayan nan biyu bayan nan, kowane musulmi zai wuce mutane sallah. In mutum ya yi kuskure ko wani abu ya wuce, ka gyara masa ba. Shi musulmi ba za ka zauna ka zarge shi ba, ko ba za ka zauna kuma ka tuhume shi ba. Iyaka sai abin da ya bayyana zahiri. In abin da ya bayyana zahiri ba, sai ka mutum nasiha. Wannan kuma babu wani abin nan. Misali, mutum ya yi muku sallah magariba, kuka gane bai iya kira ba, ba shi shawara ko? Na ba wani yaro shawara a Ashaka, na ce kira ga bai kyau kuma kana son wucewa da asuba, ka yi ƙoƙari ka gyara. To a sai ya ji shawara, sai ya je Gombe kusa da Ashaka, ya gyaggyara karatun. Bayan shekaru 8, 9, 10, aka zo interview, sai aka ɗauke shi liman na Juma'a. Sai yana gaya min da na je bayan na bar Gombe, ya ce ran da na ba shi shawara ransa ya ɓaci. To amma babansa ne ya ce masa, a kaga ka je ka gyara. Ya ci zafi, amma ya ce mini ya gode. Ya ce yanzu gashi a dalilin karatun tajwidin da aka zo wani masallaci a can garin su din, da aka zo interview su huɗu ne ko uku, shi ya zo na ɗaya. To kaga ba don ya gyara ba, abun ba zai yi ba, domin ya karanta wa sama'i ne, ya ce hulika hulika min ma'ida fikin. Abin da yake faɗa da Larabci, an aske, an aske da ruwa mai zuba, domin ha'un ne ya mai da shi ha'un. Hulika hulika ya ce hulika ne, saboda yadda muke karatun da Hausa da Fulatanci da Barbarci, babu makarijin huruf. Ai yanzu da Barbarci ka san ma'anar nun ara nun kashewa, ka san hababa da Barbarci hangangan. To kaga in ya zo karanta alhaikum kawai alhaikum, kaga ba haka ba ne. Shi kuma Bahaushe shi Aliyu an baki wawura mi ara koma baya. To duk Qur'ani ba koma baya, amma koya koma baya ne ka koyi tajwidi watakila. To yadda muke yin karatun ne, ko ba haka ba ne, dole yana bukatan gyara. Na yi sallah wani masallaci gaba da Jos, wai sunan garin Miya Birkite, ran Juma'a. Wato yadda limamin ya cakumi izazul har ya ban tsoro, ya ce idan duk jiratin karatu Bana habre kaman faɗa. To da na ji zan gyara masa, na ga na farko tukuna shekarunsa ya yi nisa, ya ma yi ƙoƙari. Eh, kawai sai na ce, "Baba, akwai gyara, amma sai na sake dawowa." Na rubuta dai na bashi, yana ta godiya. Shi ka san shekaru da harshe haka, za ka ga sun karkata haka. Kamar farkon zuwa Laraba Maiduguri daga Makka, da suka yi karatun Qur'ani, duk gwanaye suka ce masa yadda wannan ba Qur'ani ba ne. Aka ce to ai yana rubuta, ya ɗau biro haka ya bayar. Wannan ayar da ka karanta 10 rubuta, babar ba ne rubuta tsaf ya wasa. Suka ce oke, harshen ne. Eh, ya saba ɗiban burabusko da miyan kuka.
To, masha Allah, Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma babu shakka wannan kwamiti ƙoƙarin da suke yi ƙoƙari ne wanda inda za a samu su yawaita cikin al'umma, alkhairin zai fi yawaita. Don haka muna addu'a Allah ya saka mu da alkhairi. Duk abin da aka ce a maimaita shi har sau 132, ka san hanya yake. Wannan lacca ita ce ta 132 da wannan kwamiti ya tsara. Muna addu'a Allah ya karɓa musu wannan aiki da suke yi. Duk waɗanda suke da gudunmawa da suke bayarwa cikin wannan tsari, Allah ya ba su lada mai yawa cikin wannan aiki. Kuma malam, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa juriya wajen ɗawainiyar da ake yi wa addinin musulunci. Ko ta aka yi kawai daga iya Mubi zuwa Abuja ne, kai ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Bare ana zagayawa ƙasa, garuruwa daban-daban. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya karɓi aikin da ake yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci Malam Muhammad Usman Sa'id ya yi mana addu'a a rufe wannan taro, sai kuma a yi sallar isha insha Allah. Akramakallah.
صلى على النبي. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna tawassuli da wannan zama, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan zama ya zama sanadiyya haɗuwar mu a gidan aljanna. Wanda suka shirya wannan zama, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri. Wanda suka zo suka saurari wannan karatu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tasirantar da karatu a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya kowa lada na zuwa da kuma sauraron wannan karatu. Bukatunmu na alheri, muna tawassuli da wannan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka biya mana su. Abinda muke gudu na sharri, ya Allah Ubangiji, ka kare mu, ka tsare mu, ka shiga tsakanin mu daga duk abin da yake sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shugabannin mu ikon gabatar da abin da yake daidai wa al'umma. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.